Tom kenan jarumina, yanzu kuwa. Iya ta faɗa tana mai miƙewa tsaye tare da juyawa ta fice daga cikin ɗakin da sauri. Ruwan zafi ta haɗa masa irin mai ƙona jikin nan. Bayan ta zuba magungunan kashe raɗaɗin ciwukan jikinsa tare da warkar da su a cikinsa. Kana ta ɗauke sa da kanta tana mai kai masa har shi haurin da suke wanka. Tukunna ta juyo tana mai dawowa cikin ɗakin. Tsaye ta samu Bir akan ƙafafuwansa yana mai shirin fitowa shi ma. Yauwa, ashe ma har ka tashi jarumina. Iya ta faɗa fuska ta ɗauke da murmushin farin ciki. Jinjina mata kai kawai Bir yayi ba tare da ya ce komai ba. Sai ɗan ɗinkisawa da ya fara yana mai ɗan cizon leɓensa, alamun dai har yanzu da sauran ciwuka a jikinsa. Yana mai kama hanyar waje, yayin da ita kuma Iya ta juya da sauri tana mai tafiya don ta je ta amso wa Bir abincinsa. Ya ɗauki kusan mintuna 30 a wurin wankan, kasancewar har bakinsa sai da ya wanke da hodar da suke wankewa. Tukunna ya je yana mai nufo ɗakin. Sosai ya matuƙar jin daɗin zafin ruwan wankan nan, domin kuwa ba ƙaramin ƙwari ya ji jikinsa ya fara yi masa ba. A hankali yake takowa, gaba ɗaya fuskar nan tasa a kumbure, ruwa na ɗiga daga cikin sumar kansa yana sauka a kan fatarsa. A haka har ya ƙaraso zuwa cikin ɗakin nasu, zaune ya tadda Iyar bayi a wuri ɗaya, ta tasa ƙwaryar tuwo mai zafi a gabanta. Yauwa, an dawo kenan jarumina, to maza ka shirya ka matso nan, yanzu na baka tuwon nan da kaina yau. Iya ta faɗa idanuwanta a kansa, fuskar ta ɗauke da murmushi. Shi ma murmushi Bir ya ɗin yayi ba tare da ya ce komai ba, kana ya wuce zuwa wurin da wani ɗan ƙullin zanin yake yana mai kwance sa. Ƙaton ƙyallen yadi ya zaro a cikinsa yana mai goge ruwan jikinsa, sannan ya ɗauko wani wankakken ƙaton farin gajeren wandonsa na yadi, wato dai irin na jikinsa. Cikin ƙanƙanin lokaci ya gama shirya kansa, Iya na zaune a wurin da take tana kallon sa. Kana ya jiyo zuwa wurin da take yana mai samun wuri ya zauna daga gabanta tare da tanƙwashe ƙafafuwansa. Yauwa jarumina, yanzu kaga sai na fara baka abincin da ka shirya ko? Bayan an gama kuma sai ka sake shan maganinka, na gasa ma gasa gasa nan shi ma. Ta ƙarasa maganar da yi masa nuni da kofin da yake ajiye a gabanta. Kana ta fara ƙoƙarin sanya hannunta a cikin ƙwaryar tuwon bayan ta janye murfin faifan da ke kanta. Amma sai ta ji Bir ya yi ram ya riƙe hannun nata da sauri kafin ya kai ga isa cikin ƙwaryar tuwon. Hakan ne yasa ta ɗago kanta da sauri ita ma tana mai watsa idanuwanta akan fuskarsa. Ido huɗu suka yi da shi, shi ma yana mai jifanta da wani irin kallon tausayi. Gaba ɗaya idanuwansa sun yi wani irin raurau, tamkar zai fashe da kuka. A hankali ya janye idanuwan nasa daga kan fuskarta, yana mai mayar da su kan idanuwansa da suke haɗe a wuri ɗaya. Kana ya sake ɗago ɗayan hannun nasa a hankali yana mai kamo ɗayan hannun Iya da shi. Ya haɗa ya tamƙe su a cikin tafukan hannayensa da ɗan ƙarfi. Tukunna ya ɗago kansa yana mai jefa daradaran idanuwansa da suke cike da ƙwalla a cikin na Iyar bayi da ita ma take kallon nasa. Kana ya ɗan langwabar da kansa gefe sannan ya buɗe baki cikin yin ƙasa da murya. Bayan ya ɗan lumshe idanuwansa tare da buɗe su yana mai cewa, "Ki mun afuwa iyata, haƙiƙa ban so in yi irin wannan ranar ta kasance ta sake maimaituwa ba, wato ranar da zan sake tambayar iyata akan tarihin samuwata. Na so na haƙura da son jin labarin tun a waccan ranar da na lura da yadda hankalin iyata ke kai ƙololuwa wurin tashi a duk lokacin da zan tambaye ta. Na so a ce na bar zancen tun a ranar da na ga firgici da tashin hankali a cikin ƙwayoyin idanuwan iyata. Na so a ce tambayar ita ma ta zama tarihi ba tare da na samu amsar ta ba, tamkar yadda labarin ya kasance tarihi. Sai dai kuma kash, gaba ɗaya hakan ya ƙi yiwuwa, domin kuwa zuciya ta ƙi aminta da haƙurin da nake bata. Ta ƙi ta yadda da tausasawar da nake mata, ta ƙi ta yadda da lallashin da nake mata akan ta rabu da son jin ko ni ɗin wane ne." Ya ƙarashe magana cikin sanyin murya yana mai rumtse idanuwansa da matuƙar ƙarfi. Kana yana jin wani irin yanayi na tsarga cikin jiki da jijiyoyinsa. Yanayi wanda bai taɓa jin makamancinsa ba a rayuwa, yanayi mai kama da na maraici. Yana mai jin sa tamkar yaron da ya rasa uwa da ubansa bayan ya yi muguwar shaƙuwa da su a lokaci guda. Gaba ɗaya jikinsa ya yi sanyi irin sanyin da bai taɓa yi ba, yayin da zuciyarsa kuma ta cike da zumuɗin son jin tarihinsa. Ita kuwa Iyar bayi da matuƙar ƙarfi ta sake damƙe tafukan hannayensu da suke haɗe wuri ɗaya tana mai dunƙule su. Yayin da jikinta kuma yake wata irin kakkarwa, fargaba da tashin hankali gaba ɗaya a saka mata saukar ungulu a jiki da zuciyarta. Wani irin duka zuciyarta take yi da matuƙar ƙarfi tamkar za ta hudo ƙirjinta ta fito waje. Ga kuma gumi da ya fara yanko mata a lokaci guda, duk da sassanyar iskar da aka tashi da ita a yau ɗin nan kuwa. Da ƙarfi ita ma ta rumtse idanuwanta tana mai jin yadda kalaman Bir ke ratsa kowane lungu da saƙo na ilahirin jini da tsokarta, ta yadda har wani irin mugun tausayinsa ya sake lulluɓe ta. A lokaci ɗaya suka buɗe jajayen idanuwansu gaba ɗaya suka canza launi a cikin na junansu. Kana Bir ya sake buɗe baki cikin yin ƙasa da murya yana mai ɗorawa da cewa, "Wato tarihin rayuwata, zuciyata ta kasa yin haƙuri. Na rasa dalilin da ya sanya a koda yaushe nake son sanin ko wane ne ni ɗin. Na ƙara Ƙaruwa a cikin zuciyata. Na rasa dalilin da ya sanya na kasa yi wa iyata abin da take so bayan ita kuma ta yi min komai a rayuwa. Ya ƙarasa maganar hawaye na ɓallewa daga cikin idanuwansa saboda yadda ya gana iyar bayi ma na tsiyaya. Kana kuma ba tare da ya sanya jin abin da ya tsaya jin abin da iya za ta faɗa ba, ya ci gaba da cewa, yau ce rana ta ƙarshe wata zan ƙara tambayar iyata waye ne ni. Muddin kuma yau ɗin ma ta zamto tamkar wa'ancan ranakun, wato ban samu amsar tambayata ba daga bakin iyata, to na yi alƙawarin kulle bakina daga rana irin ta yau akan batun nan. Na yi alƙawarin sanya wa zuciyata haƙuri da dangana, ko da hakan kuwa zai zamto cutarwa gare ta. Wato ina nufin daga yau ba zan sake yin makamancin irin wannan kalamin ga kowa ba. Ba ma iyata kaɗai ba, domin kuwa na sani muddin ban samu amsa ta ba a yau, to babu amfanin da samun ta nata zai yi min a rayuwa. Shi yasa iya ta ƙi faɗa min ita, kana kuma na tabbatar da babu alkhairi a cikin labarin. Ya ƙarasa magana yana mai sake gyara zamansa a wurin da yake, wato dai ya ƙara fuskantar iya, yayin da ruwan hawaye kuma ke ta aikinsa tata daga cikin idanuwansa tamkar an buɗe famfo. A hankali, kana kuma cikin sanyin murya ɗan sake ɗaga jajayen leɓɓansa yana mai faɗin, shin wane ne jarumi? Su waye ne iyayensa? Shin da gaske ba iya bace ta haifi jarumi iyata? Ya ƙarasa magana da limshe idanuwansa, yayin da iyar bayi kuma ta miƙe tsaye zumbur daga zaunen da take tamkar wadda aka tsikara da allura. Lokaci guda gaba ɗaya ta sake ruɗewa da kiɗimewa, babu abin da take aikin yi sai faman zaro idanuwanta da suka koma jajaye tare da girgiza kai. Kafin daga bisani kuma ta juya bayanta tana mai kai dubanta zuwa bakin ƙofar ɗakin domin ta ga ko akwai wanda ya ci furcin da bir ɗin ya yi. Kana kuma ta sake juyowa gare sa tana mai sake watsa idanuwanta akan fuskarsa. Shi kuwa Bir cikin sanyi ya buɗe idanuwansa da ya limshe su akan fuskar iya bayan. Ganin da ya jikinta na wata irin tsima da kakkarwa ne ya sanya hankalinsa sake bala'in tashi shi ma. Lokaci ɗaya fara girgiza kansa yana mai jin ina ma bai tambaye ta ba, domin kuwa ba ƙaramar firgita ya yi ba da ganin yadda ruwan hawaye ke kwaranya daga cikin idanuwanta. Ita kuwa iyar bayi cikin kakkarwa da jikinta ke yi tamkar mazari ta sake ɗan durƙusowa kan Bir. Kana ta miƙa hannuwanta biyu tana mai kamo na Bir da su tare da yi masa alamar ya tashi tsaye shi ma. Ganin hakan da ya yi ne ya sanya sa miƙewa tsaye da sauri shi ma yana mai zuba firgitattun idanuwansa akan fuskar iyar bayi tasa shi ma. Yayin da ita kuma iya ta saki hannunsa ɗaya tana mai sake damƙar tsintsiyar hannunsa ɗaya da ƙarfi, kana ta juya tana mai fara ɗaga ƙafafuwanta ta doshi hanyar fita daga cikin ɗakin. Ganin hakan da Bir yayi ne ya sanya su ɗaga ƙafafuwansa da yake jin sun masa wani irin mugun nauyi yana mai bin bayanta. Cikin sauri iyar bayi take tafiya hannunta riƙe da na Bir tana jansa. Kallo ɗaya mutum zai yi masu ya gane cewar kwata-kwata ba sa cikin natsuwa, musamman ma iya kuwa da take wata irin tafiya tamkar za ta kifa ƙasa. A haka suka ɓalla zuwa wani tafkeken wuri mai cike da dogayen bishiyu tare da duwar watsu ta ko'ina. Amma duk da haka iya bata tsaya ba sai da ta dangana da gaban wata shirgegiyar bishiya. Kana ta jingina Bir a jikinta tana mai sakin hannunsa da ta riƙe. Tukunna ta juya tana mai yin taku ɗaya, biyu zuwa biyar daga wurin da take zuwa gaba. Kana ta kama hancin tana mai face wata uwar majinar da ta tare a cikinta. Sannan ta sake juyowa cikin sauri tana mai dawowa wurin da Bir yake a tsaye. Shi kuwa Bir idanu kawai yake bin iya da su, domin kuwa gaba ɗayansa shi ma ɗin a ruɗe yake, wanda kuma ba komai ba ne bai ya ruɗar da shi ɗin sai irin halin da ya ga iyar ta shiga ta sanadin tambayar da ya mata. Sake kamo hannunsa iya ta kana ta zaunar da shi a ƙasa, sannan ita ma ta zauna a gabansa tana mai tankwashe ƙafafuwanta. Tukun suka haɗe idanuwansu wuri ɗaya suna masu kallon kallon ya junansu, kafin daga bisani kuma iya ta ɗaga laɓanta cikin dasasshiyar muryarta da kuka ya dusashe ta tana mai faɗin, haƙiƙa yau zan sanar da kai labarin samuwarka a cikin baƙar masarauta Bir. Zan baka tarihin da aka gargaɗe ni akan kar in taɓa barin ka san da shi. Gargaɗi mai tsauri ma kuwa. Amma yau zan faɗa maka ko waye ne kai ɗin. Duk da sanin da na yi hakan tamkar daidai yake da na ɗau wuƙa na birmama ƙahon zuciyata ne. Zan yi hakan ne kuma ba don komai ba sai don soyayyar da nake yi maka. Zan haƙura da rayuwata domin ta yaro na ta inganta. Zan yi sadaukarwa irin sadaukarwar da uwa ce kawai take iya yin ta a duniya. Wato zan sadaukar da rayuwata domin ka san labarinka. Tabbas daga tambayar ka ta kai ɗin wane ne za ta ƙare a wurinka jarumina, sai dai kuma ina so ka sani a kowane lokaci ne kuma za ka iya rasa ni tun daga yanzu kuwa. Don haka ka sa a ranka cewar iyarka ta zama gawa, amma kuma bana son ka yi kuka ko bayan raina. Abu ɗaya kawai da zan so ka yi shine muddin ya zamto babu ni a cikin baƙar masarauta, to ina son ka fara tunanin hanyar da zaka bi ta sada ka da iyayenka na asali. Ta ƙarasa magana tana mai ɗaukar tafin hannunta ta ɗora su akan fuskar Bir, tana mai goge masa hawayen da suke kwaranya daga cikin idanuwansa, domin kuwa sosai take jin zafin kukan nasa a cikin ranta. Shi kuwa Bir lokaci ɗaya ya ji gaba ɗaya baya son jin labarin nasa da yake muradin ji da asali ma sai wata irin fargaba da tsoro ne ya ji sun lulluɓe sa saboda furucin iya, domin kuwa shi kansa ya sani ba zai taɓa iya jurar rashin ta ba a duniyar baƙar masarauta.
Tabbas ya sani muddin aka ce babu iya a cikin bakar masarauta, to shi ma babu shi ko, domin kuwa ita ce komai nasa, kana kuma ita kaɗai ce wacce ya shaƙu da ita a cikin bakar masarautar. Hakan ne yasa ya fara girgiza kansa yana mai buɗe baki cikin kuka ya ce, "A'a, a'a iyata, in dai ni ne na haƙura, ki daina wannan furucin, domin ko ba zan taɓa iya jurar rashin ki ba, ba zan iya ju zaka iya Bir, zaka iya ɗin. Ko ka manta kai ɗin wane ne? Jarumi fa, jarumi sunanka, shi kuma jarumi ka san daban yake a cikin mutane, kana kuma babu abin da yake gagarar jarumi." Cewar iya bayi bayan ta sa tafin hannunta ta toshe bakin Bir da shi. Tana mai girgiza masa kai ita ma. Kana ta rumtse idanuwanta da ƙarfi, tana mai jin yadda zuciyar take wani irin tsinkewa, tukun daga bisani ta buɗe idanuwan nata akan fuskar Bir. Sannan ta buɗe baki tana mai faɗin, shekarun 30 da baya da suka shuɗe, a safiyar wata Laraba tashin hankalin ya faru. A kuma daidai wannan lokacin Sarki Barbaru ya miƙe daga zaunen da yake akan kujera yana mai yin bakin gadon Gimbiya Tasmir da matuƙar sauri, saboda idanuwanta da ya ga tana motsa su alamun ta farka kenan. A hankali take buɗe idanuwan nata har ta buɗe su duka akan fuskar mahaifin nata. Kana ta mayar da su ta lumshe tana mai ɗan fesar da numfashi. Yayin da shi kuma Sarki Barbaru ya nemi wuri ya zauna a bakin gadon cikin tsantsar farin ciki yana mai faɗin, "Marhaban da farkawa ƴata." Ya faɗa cikin farin ciki yana mai miƙa hannunsa ya kamo tafin hannunta da shi yana mai riƙe su a cikin nasa. Ita kuwa Gimbiya Tasmir a hankali ta sake buɗe idanuwanta akan fuskarsa, kana ta fara yunƙurin tashi zaune daga kwancen da take. Ganin haka na Sarki Barbaru yayi ne ya sanya sa sakin hannunta da ya riƙe, yana mai riƙewa ya ɗago ta zaune tare da jingina ta da allon gadon ɗakin. Tukun ya koma ya zauna a kusa da ita, a kuma lokacin ita ma Gimbiya Salwa ta shigo cikin ɗakin. Tun daga bakin ƙofa ta fara washe baki tana mai ƙaro saurinta saboda hango ‘yarta da ta yi ta tashi, yayin da ita kuma Gimbiya Tasmir ta sake ɗan lumshe idanuwanta, kana ta buɗe tana mai ɗan matsowa daga jikin allon gadon da take jingine zuwa gaban mahaifinta. Cikin sanyi ta ɗago tafukan hannayenta biyu tana mai kamo tafukan hannayen mahaifinta da su. Kana ta ɗan ɗago kanta tana mai juyar da shi gefe ta fesar da numfashi, sannan ta sake juyowa farin da Sarki Barbaru yake tana mai watsa idanuwanta a cikin nasa, yayin da hannuwansu kuma suka kasance haɗe wuri ɗaya. A hankali kana kuma cikin sanyi ta buɗe baki tana mai cewa, "Hakika babu abin da kunnuwana suka tashi da muradin ji face labarinsa. Ina son sanin ko shi waye, ina son jin yadda murɗaɗɗen tarihin da ake da a koda yaushe babana ke faɗansa yake. Ina son sanin dalilin da ya sanya ya fita daban da sauran bayi." Ta dakata haka tana mai ɗan sauke numfarfashi, yayin da idanuwanta kuma har lokacin suke akan fuskar mahaifinta, tamkar da shi ma ɗin yake kallonta. Kana ta ɗora da faɗin, "Shin wane ne shi baba? Amma ai kya bari ki wanka, ki wanke baki, kana kuma ki karya kafin a baki labarin ko? Ko kin manta yanzu kika tashi daga bacci ne?" Cewar mahaifiyarta tana mai dafa kafaɗarta. Yayin da ita kuma Gimbiya Tasmir ta rumtse idanuwanta da matuƙar ƙarfi tana mai ɗan taune leɓenta na ƙasa, domin ko ba ƙaramin ƙagara ta yi ba ta ji labarin wancan ƙasƙantaccen bawa da ta tsane sa sama da komai da kowa da ke a cikin duniya yanzu. "Tabbas haka ne ‘yata, ki je ki fara yin wanka, ina nan ina jiran ki, da zarar kin gama ni kuma zan fara baki labarin." Sarki Barbara ya faɗa shi ma yana mai zame hannuwansa da suke a cikin nata. Jin haka na ya sanya ta buɗe idanuwanta tana mai ɗan fesar da iskar bakinta a gefe. Kana ta fara ƙoƙarin sauka daga kan gadon ba tare da ta ce komai ba. Hakan na Gimbiya Salwa ta gani ne ya sanya ta ƙarasowa gurin da take. Tana mai sa hannu ta kamo ta sannan ta riƙe ta suka doshi hanyar bayan da yake a nan cikin ɗakin nata. Sai da Gimbiya Salwa ta gama haɗa mata komai, tukunna ta juyo ta fita daga cikin ɗakin, yayin da ita kuma ta fara wankan cikin sauri. Gaba ɗaya hankalinta na can cikin ɗakin ne, babu abin da take muradin ji face labarinsa. Shi yasa ma ko kaɗan ba ta so ta tashi daga wurin ba tare da ta an gama bata labarin ba, saboda da abin ta kwana a ranta kuma da shi ta tashi. Duka duka bai fi minti 15 ta ɗauka a ciki ba, sai ga ta nan ta fito ɗaure da tawul a ƙirjinta, yayin da hannunta ɗaya kuma yake riƙe da wani ɗan ƙarami tana tsane jikinta da shi. Kai tsaye ta wuce gaban tamfatsetsen haɗaɗɗen madubanta da yake cike da kayan kwalliya a kansa. Tana zuwa ta ja kujera ta zauna, tana mai janyo mayukanta ta fara murje fatar jikinta da su. Cikin sauri take yin komai tamkar wadda za ta tashi sama. Body spray ta ɗauka tana mai feshe jikinta da shi. Kana ta juya tana mai nufar gaban wardrobe ɗinta ba tare da ta shafa ko hoda akan fuskarta ba, sai mai kawai. Dogon riga mara nauyi ta sanya a jikinta, kana ta mayar da murfin wardrobe ɗinta ta rufe. Sosai ta matuƙar rama yadda ka san wacce ta yi ciwon sati a kwance. Kana fuskar kuma kumatu ta ƙara yin haske da ita, yayin da har lokacin kuma idanuwanta suke a ɗan kumbure saboda kukan da ta yi jiya. Sosai ta matuƙar kyau cikin shigarta yadda ka san a sace ta. A hankali ta fara ɗaga ƙafafuwanta tana mai nufar wurin da mahaifan nata suke a zaune, wato bakin gadonta. "To sauran abinci kuma ya rage yanzu ko?" Cewar Gimbiya Salwa tana mai yi wa Gimbiya Tasmir nuni da tire ɗin da yake ajiye a ƙasa kan kafet.
Ba tare da ta yi musu ba, ta zauna a kan lallausan kafet ɗin daga gaban tire ɗin, domin ko ba ƙaramar yunwa take ji ba dama, saboda rabon da ta ci abinci tun jiya da safe. Hakan ya sa ta kai hannunta kan akushin da yake ajiye a kan tire ɗin, tana mai janye murfinsa. Yayin da ita kuma Gimbiya Sarwa ta sako ƙasa tana mai sa hannu ta buɗe flask ɗin ruwan shayin da yake ajiye. Kana ta tsiyaye ruwan bunin shayin da ya ji uban kayan ƙamshi yana faman tashin tururi a cikin wani ɗan ƙaramin kofi mai azabar kyau. Tukun ta ajiye su a gaban Gimbiya Tasmir tana mai mayar da murfin flask ɗin ta rufe sa. A cikin akushin da Gimbiya Tasmir ta buɗe kuwa farfesun kayan cikin rago ne da romansa da suka yi matuƙar yin jin kayan haɗi suna ta faman tashin ƙamshi da tururi. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni ma ba nake muku fatan alkhairi.